Daidai lokacin da ake ci gaba da samun cece-kuce dangane da dakatar da ɗan majalisa mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya da Majalisar Dattawa ta ƙasa ta yi, wato Sanata Abdul Ningi. Ƙungiyoyi da dama ko kuma al'umma arewacin Najeriya, musamman na jihar Bauchi, na ci gaba da barranta da wannan mataki da majalisar ta ɗauka. A kwanakin baya, idan za ku iya tunawa, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, har ya nuna cewar shi ma yana tare da Abdul Ningi dangane da tsayin daka da ya yi domin bankaɗo wasu al'amura da suke faruwa a majalisa, wadda in ma dai su shugabanni ko kuma wasu daga cikin 'yan majalisan ba sa so 'yan Najeriya su sani, ko kuma suna da wata manufa ta daban. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau haɗaka ne na wasu ƙungiyoyi suka kawo ziyara hedkwatan ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Bauchi domin su ma su nuna barrantansu dangane da wannan al'amari da ya kasance.
Muna da tabbacin cewa wannan al'amari an yi shi cikin gaggawa kuma ba tare da bin doka ba ko wani hanya ta demokradiyya. Domin a tsari mun sani cewa wajibi ne in mutum ya yi laifi a yi bincike a tabbatar, ko magana ya faɗa a tabbatar gaskiya yake faɗi ko ba gaskiya ba. Ba a bashi wannan dama ba, mutum ɗaya ya tashi ya yi kuka kuma aka yi amfani da shi aka dakatar da wannan sanata namu. To wannan shine ma muke jin cewa dama a tsorace suke da shi, sun samu dama su dakatar da shi kuma suka dakatar da shi. To wannan al'amari ya faru ne a wani hira da ya yi da BBC, inda ya fito da wani kuɗi daga cikin budget na wannan shekara 2024, cewa akwai tiriliyon 3.7, bi ma'ana tiriliyon 3 da biliyan 700, wanda ba a san inda zai je ba. Babu wani aiki da ake yi da shi, ba a san ina ne za a saka shi ba. To wannan faɗin wannan kawai ya isa ya nuna mana cewa ba shi ba, ni da kai ko ni da ku muna da 'yancin mu yi tambaya akan wannan. Domin a matsayinmu na 'yan Najeriya muna da hakkin mu san ina aka kai shi. Bayan wannan hira shine wani sanata Bamidele ko? Michael ya tashi a zaman da majalisar tarayya na dattawa ta yi, ya nuna cewa shi a matsayinsa na ɗan Najeriya an shiga hakkinsa, a matsayinsa na sanata an shiga hakkinsa. To abin mamaki shine ba tare da wani ɓata lokaci ba sai aka dakatar da shi. Sannan wani abu na ƙarshe da ya faru shine akwai wani sanata Agom Jaribe wanda ya tashi domin ya tabbatar da cewa lallai akwai matsala a bajet ɗin bana. Ya tashi ya ce sanatoci manya-manya, kuma a gabansu ya faɗi wannan magana, suna gurin suna kallonsa. Ana ƙoƙarin a ja rigansa ya ƙi, ya ce an raba musu miliyan 500 500. Shi ma yana cikinsu masu waɗannan mukamai ba a bashi ba. Yana so ya ce ina nasa ina na sauran inda da gaske ne. Aka danne shi ya ƙi ya yi shiru, aka kashe abin maganansa don kada duniya ta ji, kada ku 'yan jaridu ku ji, bare ma ku yaɗa. To amma ɓanna ya riga ya faru, domin an ji, kuma dole wannan miliyan 500 500 da waɗancan manya suka karɓa sai sun yi amansa insha Allah.
Domin kallon cikakken wannan shiri sai ku kasance da mu a tashar Wonderland TV, wato WTV, wadda ake kamawa a na'urar tauraron ɗan adam wanda ake kallo kyauta. Sunana Muhammad Awal nake cewar a kasance da tashar WTV domin kallon cikakken wannan shiri.